بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم
وأنذر الذين يخافون وأنذر الذين وأنذر الذين
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa anzir bihi alladhina yakhafuna ay yuhsharu ila rabbihim. Kai gargaɗi, kai gargaɗin wa'annan wanda suke shayin wato a tattara su zuwa ga ubangijinsu, ka gargade su ai bil qur'ani da alqur'ani, laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi', ba su da wani mujibanci da zai taimake su gairuhu ai in ba Allah ba, ko wani mai alfarma da zai musu alfarma in ba Allah ba. Wal marajib yin almu'minuna al'asuna, abin da ake nufi a nan wajen mumune wanda suke masu saban Allah su ake nufi a nan wajen, wanda suke shayin haɗuwa da ubangijinsu su ake ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji yake cewa ka gargaɗe su da alqur'ani, kai musu gargaɗi da alqur'ani, la'allahum yattaquna Allah, ko cewa su za su shayin Ubangiji bi iqla'ihim amma hum fihi, dan ya zama sun ciratu gabarin abin da suke cikin sa na sabawa da kuma su aikata da'ar Ubangiji. Na'am.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء ولا من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Wala tatrud allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Allah ya ce kada ka kori wa'annan da suke bauta wa ubangijinsu, suke kiran ubangijinsu bil gadati da safiya wal ashi da kuma yammaci, yuriduna wajhahu, suna nufin zatin Allah da wannan ibadar da suke yi. La shay'a min a'radid dunya, a'a ba wai suna nufin wani abu daga cikin tarkacen duniya ba, kawai abin da suke nufi zatin Allah suke nufi. Wa humul fuqara'u, su ne waɗanda suke wato fuqara'u, ma'ana marashin abin hannu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kana al mushrikuna, su mushrikai sun kasance ba'anu fihim, sun yi suka a cikin su, wa talabu an yatrudahum, wai suka nemi shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya kore su li jalisuhu, domin su su zauna da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wa arada annabi sallallahu alaihi wasallama zalika tama'an fi islamihim, shugaba sallallahu alaihi wasallama sai nufin dan kwaɗayi ko za su musulunta, saboda shugaba sallallahu alaihi wasallama nabiyyur rahmati ne. Su wa'annan fuqara'u da ake tare da su, su sun riga imanin su ya tabbata, su kuma wancan ake so a karkato da imanin su. Dan haka shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa tun daga abin da suka nema ya zamo sai ake da nufin za a janyo su ai bayar da wa'annan dan kwaɗayin musuluncin su. To shine Ubangiji tabaraka wata'ala ya saukar da wannan aya, wanda ko kamar yadda ya zo a cikin hadisin Ibn Mas'udin, an ce wasu ne daga cikin wato su kafirai Wato daga cikin kafirai sai suka shuɗe, suka ga shugaba sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbansa irin su wato Ammar, irin su Bila, irin su Abbas dan Mirdasi, wato ba Abbas dan Mirdasi ba, wasu dai haka raunana daga cikin sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama. Da suka gansu sai suka wato kaskantar da lamarinsu, sai suke cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama, wai ya za a dinga zama da wayannan raunanan mutana? Ina ma za a nisantar da su gabarin masaukin nan majalisun shugaba. Wasu inda babu su a wajen, to su ma sai su zo su zauna a majalisun shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wasu saboda haka in sun zo, wai abun kunya ne su a gare su a zo a gansu suna zaune da wayannan, wai suna ganin su kamar ba komai ba. Subhanallahi, subhanallahi. Dan ku su ne masu daraja, masu daraja. Su wayannan da kafirai suke wulakantawa, daga baya sai da suka zama su ne sarakunan duniya. Fasaru mulukal ardi wal kullu tahtahum. Sai da suka zama su ne sarakunan duniya, irin su Abu Huraira, irin su Bilal din. Kuma shi isa wato idan ka duba za ga shi majalisin shugaba sallallahu alaihi wasallama mafi aksari za ga majalisi ne na wanda suke almajirai ne a fadar shugaba suke kewaye da shi. Shi yasa za ka ga lokacin da Abu Sufyan ya je ƙasar Sham, Hiraqalu sarkin Rumawa daga cikin tambayoyin da ya masa, kaga ya ce wato fa ashrafin nasi yattabi'unahu am da'afa'uhum. Shin wanda suke tare da shugaba suke bin sa matsaukakan mutane ne, ma'ana mutane wanda suke masu alfarma matsaukaka, ko kuma wanda suke raunana? Sai ya ce bal du'afa'uhum. Kaga Abu Sufyan sai ya ce a rauna ne suke bin su, du'afa'u ne, su ne a halarar. Ma'ana yayi amfani da wanda suke wato mafi rinjayi a hadara, irin su Bila, irin su Ammar dan Yasir, irin bayi da suke zaune a hadarar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kuma wato yana daga cikin alamar imani, yana daga cikin sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama san almajirai. Kaji kana san almajiri wanda suka raunana, kana tausaya musu, inda hali kana taimaka musu. Shi yasa kaga akwai hadisi da ya zo cikin Abu Dawud, shugaba sallallahu alaihi wasallam yana addu'a yana cewa, ba Abu Dawud ba, cikin Muwatta, Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairati wa tarkal munkarati, sai ce wa hubbal masakin. Allah ina roƙonka ka nusar da ni wato in dinga aikata abubuwa na alkhairi da kuma barin abubuwa wanda suke ababen yi, sai ce da kuma san almajirai, su ne almasakin. Yana daga cikin alamar kirki ka zo ka ga mutum majalisinsa ka ga raunana ana taimaka musu, ka ga raunana, alamar wato akwai kirki ana, alamar akwai sunna a nan wajen koyi da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, amma duk inda zaka je ka ga wato su raunana almajirai ana kore su, ana kore su, wanda suka rukakku masu alfarma kuma su ake janyowa zuwa ga majalisi. A wannan bai kamata ba. Majalisi na Allah, majalisi na alkhairi shine wanda za ga raunana in su zo ana girmama su, ana jin su a jiki, ana taimaka musu, amma ba za ka taimaka musu ba a ga ana jin su a jiki. Wannan shine abin da ake buƙata. Shi yasa wato saboda kullum abin da muke faɗa shi ma'aunin imani, ma'auni shine imani, ba wai ɗaukaka ba ko samun duniya, wannan ba ma'auni ba ne. Shi yasa kaga hadisin nan wato na Imam Bukhari, wani da ya zo ya wuce ta wurin shugaba, ta hadarar shugaba sallallahu alaihi wasallama, shugaba yake tambayar sahabbai, ma taquluna fi hadha, me za ku ce akan wannan? Suka ce a wannan ya cancanta saboda mutum ne ya wuce da alamun alfarma a tare da shi. Suka ce wannan hariyun, wannan ya cancanta in ya nemi aure a bashi, ya cancanta in ya nemi taimako a bashi, a taimaka masa, ya cancanta kaza. Sai kuma wani ya zo ya wuce da alamun shi kuma kamar almajirci a tare da shi, sai ya ce mata kuli fi haza, shi kuma wannan me za ku ce game da shi? Sai suka ce wannan ai ya cancanta ma in ya nemi aure ba za a bashi ba, In ya magana ba za a saurare shi ba, in ya nemi abu ba za a bashi ba. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa haza khairum min mil'il ardi min haza, au kama qala alaihi salatu wassalam. Shi wannan da ake gani da maskana kamar almajiri ba shi da komai, to ya fi wannan cikin ƙasa. Da za a tattara wannan mai alamar ɗaukar cikin ƙasa, to wannan ya fi shi. Shi yasa ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu dinga janyo rauna a jikinmu. In an ga mutum cikin rauna yana buƙatar taimako, almajirai raunana, musamman marayu, musamman marayu wanda iyayen suka tafi suka bar su, ƴan ƙananan yara wanda ba su balaga ba, mu yi ƙoƙari muna janyo su a jikinmu, muna taimaka musu. Mu ma wata ran wannan abun fa zai samu kowa da kowa. Yawwa, yadda kake ganin su marayu, kowa zai samu kowa. Kai ma za ka iya tafiya ka bar naka yaran, aka bi dinga kiyayewa. Na'am, ma alayka min hisabihim min shay, ai babu wani abu na binkicen su akan ka ya Rasulullah. Yawwa, ma'ana Ubangiji bai tsora ma ka binkici lamarin su ba, abin da Allah ya sanya ma shine kai musu gargaɗi. Wa ma min hisabika alaihim min shay'in, haka su ma babu wani abu na bincike gare ka akan su. Fata rudahum, balantana ka kore su, fata kuna min zalimina, sai ka in ka aikata haka sai ka zamo kana daga cikin su wa'annan azzalimina din. Na'am.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
Na'am, wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd. Allah ya ce haka nan muka jarrabi shashin su da shashi, ayu sharifa bil wadi'i wal ganiya bil faqiri, bi an qaddamnahu bis sabqi ila al imani. Muka jarrabi wanda yake maɗaukaki da wanda yake wadi'in mutum, wanda yake wato ba komai ba. Muka jarrabi wanda yake gani mawadaci, shi kuma da wanda yake bashi da abin hannu, bashi da shi. Haka Allah yi. Amma a wajen hukunci na shari'a, a wajen hukunci na shari'a, shari'a bata bambance tsakanin gani da mawadaci ba, tsakanin wannan a ce sarki ne, wannan shugaba ne, da kuma wanda yake makaskanci, shari'a bata bambance ba. Hukuncin Allah idan ya zo, yadda za a yi hukunci akan wannan haka za a yi hukunci akan wannan, ba a bambanta ba. Shi yasa shi yake cewa laqad kana fiman wa fiman mazaqa balakum, yana daga cikin abin da wuce a gabaninku, wato daga Banu Isra'ila, annahu wato idza saraka fihim sharifu, idan wanda yake maɗaukaki ya sata daga cikin su, in aka ce wani maɗaukaki ne, wani babba, shikenan sai wato taraku, sai su bar shi. Wa iza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alayhi al-hadda, idan kuma wani rarrauna ne ya je ya sata ko wani laifi, to wannan sai tsayan masa da haddi. To wannan ba abu ne mai kyau ba. Ita shari'a bata bambance tsakanin gani da wanda yake fakiri ba, ko ka sarki da wanda yake makaskanci, ko wani sharifi maɗaukaki da wanda yake wadi'i, duk ɗaya ne. Wanda ya fifici wani shine tsoron Allah a gurin Allah fa. Mafifici shine tsoron Allah. Wani dukiya, wata ɗaukaka, wani menene, dan Allah ya ba wani da wanda bai ba shi ba, a gurin Allah ɗaya suke. In kaga wanda ya fi tsoron Allah. Shi yasa a ƙarshe za su zo su zama ɗaya, da maɗaukacin, da mawadacin, da talakan, da malami, da sarki, da shugaba, da kowa da kowa, da mace, da kyakkyawa, da mummuna, da kowa da kowa, ƙarshen rayuwarsu cikin kabari za su shiga, kuma ƙyallan nan shi za a yi wa kowa. Duk sai a tattara kuma a koma zuwa ga Allah. Nan kuma mai tsoron Allah shine kuma mafifici. Allah ya samu dace. Wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd, haka nan muka jarrabi shashin su da shashi, li yaqulu, domin su ce, a ha'ula'i, su wanda suke madaukakan su ce, a ha'ula'i manallahu alaihim min bainina, yanzu wayannan fuqara'u wayanda suka ba su da komai, su ne Allah ya yi musu baiwa a kanmu, a tsakaninmu.
Allah ya musu baiwa da shiriya. Law kana mahum alayhim hudan ma sabaquna ilayhi, wasu su ce wai da abin da suke kansa gaskiya ne, ai da ba su riga mu ba. Su mawadatan suke faɗan haka. Allah ta'ala, alaysa Allahu bi'alama bishakirin. Ai Allah shine wanda yake masani da wanda suke yaba masa, fa yahdihum, sannan kuma Ubangiji kuma sai ya siyartar da su. Allah ya san wanda suke yaba masa. Na'am.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
Nan wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum ya rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Idan wa'annan wanda suka ba da gaskiya da ayoyinmu suka zo maka, faqul lahum salamun alaikum, ka ce musu assalamu alaikum, kai musu sallama. Ka taba rabbukum ala nafsihir rahama, Ubangijinku wato ya lizumta wa kansa jin kai. Innahu, cewa lamarin da sha'anin, man amila minkum su'an bi jahalatin, wanda ya aikata wani mummuna daga cikinku a halin rashin sani, sun mataba min ba'adihi, sannan ya juyo ya tuba bayan aikin nasa, wa aslaha amalahu, ya kyautata aikinsa, fa innahu, ay haqiqa shi Allah gafurur lahu, mai gafara ne gare shi, rahimun kuma mai jin kai ne. An ce wannan aya ta sauka a cikin su wannan wato su fuqara'u daga cikin sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda yawancin su da ashabu suffa ne. Ashabu suffa ne shine can hadisi ya zo a cikin Bukhari wanda zaka ji sai da Aisha ta tana cewa kana Rasulullah, kana ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ummala anfusihim wa qad yakunu lahum arwahum. Yace sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallam sun kasance masu aiki ne ga kawunansu, wasu fita suke su yi faskare, wasu su yi ban ruwa don da abin da suke da rayuwarsu, wasu fita su yi leburanci, wasu su fita su yi aikin gona. Shine sai da take cewa har wani zubin saboda aiki sai ka ji jikinsu saboda gumi yana dan fitar da wani wato wani rihun yana fita daga cikin jikinsu. To shine Ubangiji tabaraka wata'ala yake faɗa a cikin haƙƙin su, yake ga wa shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa idan sun zo gare ka ya rasulullahi, kai musu sallama. Wasu ka ce ai ma'ana ubai shugaba ya karanta musu wannan ayar daga nan tun daga wa iza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina fa qul salamun alaikum, kai musu sallama, ka karanta musu wannan ayar har zuwa fa innahu ghafurur rahim. To an ce duk sanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya gansu, an ce yana fara musu sallama. Yawa shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya karanta musu sallama, ya ce alhamdulillahi allazi ja'ala min ummati man amarani an abda'ahum bis salami. Yace na gode Allah da Ubangiji da ya sanya a cikin al'ummata akwai wanda Ubangiji ya umarce ni da in na gansu in fara yi musu sallama. An ce wannan kuma tadyiban liqulubihim, Allah ya umarni shugaba ya dinga musu haka domin a dada ga zuciyoyinsu wanda sun samu daraja. Ka san a duniya ba waɗanda suka muri irin wanda suka zauna da shugaba, babu wanda suka samu sa'ada, suka samu arziki, suka samu daraja irin wanda suka samu ganin zatin shugaba sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah da sauran wanda suke kewaye da shi na Ahlul Bait. Bisa Allah ba mu albarkacin su. Na'am, mu je.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Na'am.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله، قل لا أتبع أهواءكم، قد ضللت إذا وما أنا من
Wa kazalika, kamar yadda muka bayyana da abin da aka ambata, nufassulul ayati, muke bayyane ayoyi, muke rarrabe ayoyi, ayoyi ne na alqur'ani, li yazhara al, domin gaskiya ta bayyana, fayu umala bihi, ai dan ai aiki da gaskiyar, walitastabina sabilal mujrimina, domin kuma ka bayyanar da tafarkin nan na su wanda suke wayannan mujrimin, wayannan kafiran, fatustana badan an nisanci wannan tafarkin nasu. Shine ya ce wa fi qira'ati bit tahtaniyati wa fil ukhra bil fawqaniyati, sai zama ko walitastabina sabilal mujrimina, ko kuma waliyastabina sabilul mujrimina, ko ka bayyanar da dan ka bayyanar da tafarkin nan na su mujrimai, ko kuma tafarkin mujriman ya zamo ya bayyana dan a nisanci tafarkin nasu. Na'am. Qul inni nuhitu ana abudal ladzi tad'una min dunillahi. Ka ga musu ya rasulullah, haƙiƙa ni an hane ni da in bautawa wannan waɗanda kuke bautawa ba Allah ba. Qul la attabi'u ahwa'akum. Ka gaya musu ni ba zan bi soyayyen zuciyanku ba fi ibadatiha, a cikin bauta gare su. Qabbalaltu izan wa ma ana min al-mutadin. Yace to ai na bata izan idan aka ce na bi wannan soyayyen zuciyar naku, wa ma ana min al-mutadin, sai yanzu zama kuma ba daga cikin shiryayyu ba. Na'am.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به، ما عندي ما تستعجلون به، إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Qul inni ala bayyinatin min rabbi. Ka faɗa musu ni haƙiƙa ina kan hujja daga Ubangijina, wa qad kazzabtum bihi, haƙiƙa kuma ku kun ƙaryata da Ubangijina. Haisu ashraktum, bigiran da kuka yi shirku da Allah, kuka tara ya Allah da wani. Ma indi ma tasta'jiluna bih, to ai abin da kuke gaggawa zuwansa shine azaba, ai ba a hannuna yake ba, ba iko na ba ne da kuke cewa fa amtar alaina hijaratan minas sama'i, ka zubo mana da duwatsu daga sama, kuke neman gaggautowar azaba. Innal hukumu illa lillahi, to ai hukunci a cikin wannan da kuma waninsa ai bai zama waface gurin Allah. Ya qussul haqa, Ubangiji shine yake wake yake bayyanar da gaskiya, yake rabe gaskiya. Wa huwa khairul fasili, shine fiyayyen masu yin hukunci, ai alhakimina. Na'am.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
Kullahum, ka gaya musu, law anna indi ma tasta'jiluna bihi, da a ce abin da kuke neman gaggawa da shi na a zo muku da shi shine azaba, da a ce a hannuna yake, ikon a hannuna yake, laqudi al'amru baini wa bainakum, ai da tuni an yi hukunci, an rabe hukunci tsakanina da ku, da tuni na gaggautar da zuwansa domin in huta, walakin nahu indallahi, sai dai abin yana gurin Allah. Wallahu alam bizzalimin, Allah shine ya san wayanda suke azzalimai, mata yu'aqibuhum, wato yaushe ne zai musu hukuba. Allah shi ya san ranar da azabar za ta zo muku da kuke neman gaggawa zuwar azabar. Na'am.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
To sunan kafirai suna ta neman a zo musu da azaba, suna neman gaggawar zuwarta. To shine a nan Ubangiji yake gaya musu, ake gaya musu cewa lamarin fa a hannun Allah yake. Shine Allah ya ci gaba da bayani yake cewa wa indahu mafatihul ghaibi.
Ai mabuɗan gaibin Allah, haza'inuhu aw at-turuqul musalatu ila wato ila ilmihi, ma'ana irin abin da Ubangiji ya taskaci na gaibinsa, ko kuma hanyoyin da za ta sadu da mutum zuwa sanin abin da yake na gaibin Allah, to duk wannan a gurin Allah yake. La ya'lamuha illa huwa, ba wanda ya san wannan in ba Allah ba. Wahiya hamsatu, su mafatil gaibin nan abubuwa ne guda biyar, allati fi qawlihi, wanda suke cikin faɗin Ubangiji, inna Allaha indahu ilmu sa'a, al-ayata, ka karanta hayar har ƙarshe, kama rawahu al-Bukhari, kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaice shi. Shine yake cewa mafatihul gaibi khamsun, aka zo cikin Sahih al-Bukhari cewa mabudin gaibi guda biyar ne. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yanzul gaisa wa ya'lam ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za ta kasu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Cewa sanin sa'ar alkiyama wannan Allah ne yake banta da shi. Allah shi ya san wato zubo da ruwa, ɗigo nawa ne zai zubo, a wani lokaci zai zubo, wanne ne ruwan farko, wanne ne na ƙarshe. Wannan saninsa bit tafsili da kuma saninsa ijmalan, duk wannan a gurin Allah ne. Wai alam ma fil arhami, Allah shi shi kaɗai ne ya san abin da yake cikin mahaifu na iyaye mata. Idan misali yanzu ka ce to ai yanzu zamani ya zo ana iya sanin abin da yake cikin wato ciki na mace. To amma idan ka sani shi Allah tun kafin a haifi uwar ko tun kafin a duniyar ma gaba ɗaya ya san kowace uwa abin da take ɗauke da shi na cikinta. Sannan Ubangiji duk yaron da yake ciki shi ya san abin da yake cikin mahaifa, barinsa za a yi, haihuwarsa za a yi, in ya girma shekara nawa zai yi, yaya arzikinsa yake, yaya ajalinsa yake, mene da me da me zai yi, me zai yi, zai rayu ba zai rayu ba, duk tafsila Allah ne shi shi kadai ya san wannan, ba wanda ya san wannan in ba Allah ba. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasu gadan, ba wanda wata rai da san me za a yi gobe, Allah shi shi kadai ne ya sani. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, babu wata rai da ta san ranar da za ta mutu, wannan duk yana gurin Allah. Shi fa duk wani ilimi da ka sani fa yana gurin Allah, gabaki ɗayan ilimi yana gurin Allah. Ko ka ga wani da wani ilimi, to a hakika da ilimin a gurin Allah yake, sai kuma inda ya ga dama yake buɗe shi, kowa gwargwadon yadda Allah ya buɗe masa. Shi yasa ya ce alimul ghaibi fala yazur ala ghaibihi ahadan illa man irtala min rasulin. Shi yake shi ne masanin komai, sai wanda ya ga dama kuma ya buɗewa. Ba shi ne yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ba, wa Allah maka malanta kunta alamu. Kaga ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya sanar da shi, wa Allah maka ya sanar da kai malanta kunta alamu, abin da da bai buɗe maka ba yanzu Ubangiji duk ya buɗe ma. Sai ya ce wa kana fadlullahi alayka azima, fadlal Allah, fifikon da Allah yi ma ya gare ka ya Rasulullah, wannan fa mai girma ne. Tun da kaji Allah ya ce aziman, abin da Allah ya wa manzon Allah na fifiko mai girma ne, kai ka san ba da ya san wannan sai Allah. Irin ma'alumat da Allah ya sanar da manzon Allah ba wanda ya sani sai Allah. Wai alam ma fil barri, Allah ya san abin da yake kan tudu, wal bahari, da abin da yake cikin ruwa, min al hayawanati, na dabbobi ne, tafsilan tafsilan Allah ya san komai. Wa ma tasqutu min waraqatin, babu wani ganye da yake fadowa illa ya alamuha, face Ubangiji ya san wannan ganyen kafin ya fado Allah ya san shi, a ina ya fado Allah ya sani. Wala habbatun, ko wata ƙwaya fi zulmatil ardi, a cikin dufai na ƙasa irin duhun dare, wala radabin, ko wani abu wanda yake mai ɗanyata ɗanye, wala yabisin, ko wani busasshen wani abu, face illa fi kitabun mubin, face yana cikin littafi wanda yake mai bayanin komai, shi da lahul mahfuz. Ma'ana dai Allah ya san komai, komai da ka sani Allah ya sani. Shi yasa mutum in ya fahimci haka, ya san haka, ba wai a gaya maka ce ai haka ba ne, ruhin ka ya yadda da haka, to dole ka ji tsoron Allah.
Duk abin da ka je zaka zakke wa na laifi, to ka san ma'abucin ilimi ba ya fi san me kake ciki, ya san me kake. Na'am. Huwa allazi
وهو الذي يتوفيكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Wa huwa allazi yatawaffakum bil-layli bi qabdi arwahikum inda an-nawm. Shine fa yake karɓar rawukan ku da daddare. Ubangiji sai karɓe ku da daddare bi karɓi arwahikum, ta hanyar karɓar rayukan ku inda an-nawm, yayin bacci. Kana daga kana ta wutsul, kana ta yawo kai nan kai nan, amma dare yana yi sai ka jikinka ya fara nauyi. Kana kwanciya shikenan sai ka ji ka kayi bacci, baka san inda kake ba, baka san halin da kake ciki ba, an ɗauki ruhin naka. Sai Allah ne mai yin haka. Inda ya ga dama, in ya ga dama yanzu in ya riƙe baccin sai ga an zo ana kuma neman magani, ana a tafi gurin likita. Ashe wata ni'ima ce da Allah ya ma wannan baccin da yake ma kai baka sani ba, Allah ne yake saka baccin. Waya alamu ma jarhatum bin nahari, kuma ya san abin da kuke tsururuta kuke yi bin nahari da rana. In rana ta yi kuma Allah ya san kuma me kuke yi. Summa yab'athukum fi, sannan kuma Ubangiji sai ya taso ku fihi, ai da lokacin rana Ubangiji sai ya tasar da ku bi radda arwahikum, ta hanyar dawo muku da rukanku. Daga gari ya waye kuma sai ga kowa yana tashi, kowa kuma sai ga yana tashi. To ai Allah ne ke dawo muku da rawukan naku. Inda ya ga dama yadda ya riƙe ran nan naka kwanta bacci, in ya ga dama shikenan daga nan kuma sai ka zarce. Dubu nawa aka yi haka? Ai an sha yin haka, an sha gani. Kaga mutum ya zo ya kwanta lafiya kalau, ya kwanta bacci, yana kwanciya baccin nan daga nan ba za a ga ya farka ba, sai dai a taba kai a jiya mutu. Allah bai da masa da ran nasa ba, ya riƙe ya karɓe shi ba shikenan ba, ba shine yake yadda ya ga dama ba. Waliyu qada ajalun musamma, domin kuma a hukunta wato wani lokaci wanda yake sananne. Summa ilaihi marji'ukum, sannan kuma makomaku ta zamo zuwa gare shi, bil ba'as, ta hanyar ya tashe ku. Summa yunabbi'ukum, sannan ya baku labari bima kuntum ta'maluna, da abin da kuke aikatawa, fa yujazikum bihi, ya saka muku da shi. Na'am.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدهم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Na'am, huwal qahiru, Allah shine marinjayi fauka ibadihi, a saman bayinsa. Allah ya rinjayi kowa. Wa yursila alaikum hafazatan, sannan yana aiko muku da mala'iku tuhusi a amalakum, da suke kiyaye ayyukanku. Yana ya rinjayi kowa, kowa da ka gani a kaskance yake gaban Ubangiji. Ba shi da tasirin komai, ba shi da tasirin kowa sai yadda Allah ya da shi. Shi sa yake cewa muradi muradul haqqi wal abdu kal qalam. Shi bawa yadda ka san alƙalami haka yake. Yanzu alƙalami ka ɗauko za ka rubutu da shi, yana da ikon da zai ce ga abin da aka rubuta da ni, ba sai da aka yi da shi ba. Wani alƙalamin a rubuta alheri da shi, wani a rubuta sharri da shi, ba abin da ba a yi da shi. To haka bawa yake, yana ƙarƙashin ƙudurar Ubangiji sai yadda mashi'ar Allah ta juya shi. Wayar sula alaikum hafazatan, kuma yana aiko muku da mala'iku da suke kiyaye ayyukanku. Shine can cikin hadisi yake cewa ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil-laili wa mala'ikatun bin-nahari fayajtami'una fi salatil asri wa salatil fajr aw kama qala. Mala'iku suna bibiye wa juna a cikin ku, wasu mala'ikun da daddare, wasu da rana, sai su haɗu lokacin sallar la'asar, lokacin ne ake canjin ayyuka. Mala'ikun da suka zo da safe suna tare da kai, suna ta rubuta ayyukanka. Akwai masu rubuta kyawawan ayyukanka, akwai masu rubuta akasinsa. In yamma ta yi za su tafi, sai wasu kuma su zo sai a canjin aiki, su kuma sai su tafi, wasu kuma sai su kama, su kuma suna yi suna yi sai da asubahi.
Idan sun zo shi kenan, wasu kuma sun zo, su kuma su haka ake sai kaga kai bawa kana nan duk baka sanya ake da kai ba. Kai kana gani ka je ka kulla kanka a cikin ɗaki, ka sa security da bindigogi suna gadin ka, ko kuma ka shiga gidanka ka sa wata irin abubuwan nan na security ka kulle kanka, kana ganin ai ba kowa, baka san kuma ka shiga ciki da mala'iku ba. Su ba za ka iya tsare kanka daga su ba. Duk inda kake suna tare da kai, kuma suna rubuta ayyukanka, komai kai suna rubutawa. Shi yasa wato ake son mutum ya kula da sallah, musamman yin ta cikin jam'i. Kaga sallar la'asar da sallar asubahi, saboda lokacin ne lokacin canjin ayyuka. Dan idan sun koma su mala'ikun nan, duk da Ubangiji ya sani, za su ce wa Ubangiji, ya Ubangiji, mun baro bayanka, mun je mun same su suna yin sallah, da za mu to kuma mun baro su suna yin sallah. Su ma wa'ita ce, ya Ubangiji, mun je mun same su suna sallah, mun baro su suna yin sallah. In ku aka sa lokacin ko kana bacci ko kana cin wata shiririta, to duk fa shiriritan nan tana cikin ayyukanka. Yana daga cikin kuma hikimar da ya sanya a cikin auradu da muke yi na ɗariƙar Tijjaniya, duk yammacin duniya za ka zauna ka istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Da asuba za ka zauna ka yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Kaga duk takaddunka da aka tafi da su, kowace akwai istighfari a ciki, akwai salatin annabi a ciki, akwai la ilaha illallah a ciki. Kaga da yamma kai istighfari, ka nemi gafarar Ubangiji, kai salati ga manzon Allah, ka jaddada imaninka da la ilaha illallah. Da yamma kai sallar la'asar, shi ma kai haka, kai istighfari, ka nemi gafarar Ubangiji, kai salatin annabi, kai la ilaha illallah, ka jaddada imaninka. Kaga zai zama duk takaddun ayyukanka, duk wata takaddarka da aka kai ta rubutun ayyukanka, za a samu istighfari da salati da halala a ciki. Damun kuma ya faɗa cikin hadisi, tuba liman wujida fi sahifatihi istighfaran, wato farin ciki ya tabbata ga duk wanda aka samu wato istighfari a cikin takaddunsa na ayyukansa. To duk takaddunka za a samu istighfari. Shi yasa mu kula da yin ibada, kuma mu riƙe wannan azkar da muke na lazimi da na istighfari da salati da hailala da muke a cikin wannan ɗariƙa, saboda kuma wato yana daga cikin abin da Allah yake so, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, aikin da mutum zai dawwama kullun yana yi. Kamar yadda sai da Aisha ta faɗa, kana ahabbul amal ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma yajumu alaihi sahibuhu. Aikin da shugaba ya fi so, aikin da Allah ya fi so, aikin da mutum zai dawwama kullun yana yi, ya fi yau ka yi kaza, gobe ka yi za. Ko sallah ce, yau ka yi raka'a 5, yau ka yi raka'a 10, yau ka yi raka'a 2, a ka riƙe wani adadi ka dinga yi. Allah yana son wannan, Allah ya fi son wannan. Na'am. Hatta iza jaa ahadukumul maut, har sai yayin da mutuwa, ma'ana sababin mutuwa suka zo wa ɗawanku. Su wa'annan hafazatan ɗan mala'iku suna tare da ku har sai da yayin da mutuwa ta zo wa ɗayanku, tawaffatu rusulana, kuma sai ma'aikanmu, almala'ikata kenan, almuwakkaluna bi qabr al-arwahi, wanda Allah ya wakilta su wajen karɓo rayuka, kuma shikenan sai su karɓo rayukansu, su karɓo rayukanka. Su kuma daga yannan su wannan hafazata ɗin masu kiwon mutum, masu rubuta ayyukansa, su kuma sun gama aikinsu. Mala'ikun mutuwa suna zuwa sun gama ayyukansu. Wahum la yufarridun, su ba sa taƙaitawa fi ma yu'maruna bihi, cikin abin da aka umarce su da shi. Na'am.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Shi sa kaga nan wajen ya ce tawaffatu rusuluna, wato ma'aikanmu su ne mala'iku za su karɓi rawukansa. Can wani wajen kuma Ubangiji tabaraka wata'ala yana cewa qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukila bikum, wato ka gaya musu mala'ikan mutuwa wanda aka wakilta shi ga ku yana karɓar rayukanku. Can wani wajen kuma sai yake cewa Allahu ya tawaffal anfusa hina mautaha, Allah shi yake karɓar rayuka yayin da za ta mutu. Kaga kamar nan an ce Allah shi yake karɓa, nan kuma an ce mala'iku su suke karɓa. Shine kaga shi yake cewa haƙiƙa mai karɓar rai shine Allah.
Shine haƙiƙa, shine wanda yake karɓar rai. To amma idan ajalin mutum ya zo ɗin, Ubangiji zai turo mala'iku, wato shi Azra'il zai zo da kuma su mala'iku wanda zo su ne za su wato za su dinga ƙoƙarin karɓar rayukan mutum, su fitar da ran daga jikin mutum. Amma a haƙiƙa me yin shi ne Allah. Yawa, wannan shi ake cewa shari'a da haƙiƙa, ba wani shirgi ba. Kaga nan wajen ya ce mala'iku su suke yi, to amma a haƙiƙa me yi shine Allah. Ba a haƙiƙa Allah shine me yi. San da yake cewa ma asabakum min hasanatin fa min Allah wa ma asabakum min sayyi'atin fa min nafsika. Duk abin da ya same ku, wato ma asabakum min ma duk abin da ya same ku na hasana fa min Allah, daga Allah ne. Abin kuma da ya same ku na mummuna, shi kuma wannan daga kanka ne. Sai kuma sai ya ce kul kullum min indillahi, duk gabaki sai kuma a hakika duk daga Allah ne, Allah ne mai kaddara su. Yawa, to so ake a bisaɗi na hikima, bisaɗi na shari'a, na ladabi, idan ka ga wani mummunan abu to ka dangana abin zuwa ga kanka, ka yi tadarru'i, ka ƙasƙantar da kai ga Allah, ka jingina abin zuwa gare ka. Idan kuma ka ga wani abu kyakkyawa ya same ka, to wannan kuma kai ta gode wa Allah, Allah ne ya umarce ka dai. Duk da kuma a can cikin ruhinka ka tabbatar kuma Allah fa shi yake da tasarrufin komai, Allah shi yake yin komai, shine mai juya wannan, mai juya wannan. Na'am. Muje. Na'am. Summa ruddu ila Allah. Sannan su halitta a juyar da su zuwa ga Ubangiji, maulahu shine wanda yake mamallakin su, alhaq wanda yake matabbaci, as-sabiti kenan, al'adal, li yujazihim, domin kuma ya saka musu. Alalahul hakam. Na'am, haƙiƙa hukunci, zartar da hukunci ya tabbata gare shi. Wa huwa asra'ul hasibin, shine wanda yake mai gaggawar yin hisabi ga bayinsa. Yuhasibul halqa kullahum fi qadr nisfin nahari min ayyamid dunya li hadisin bizalika. An ce a gwargwadon rabin yini na rana Ubangiji yake gama, ake gama wa duk halittar Allah hisabi, saboda hadisi da ya zo akan wannan. Na'am.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Kulle ahli makkata, ka gaya wasu mutanen Makka ya Rasulullah, man yunajjikum min zulumatil barri wal bahri, wai wa yake tsiratar da ku daga dubbai na tudu da kuma dubbai na ruwa? Idan kuna cikin ruwa, kun shiga cikin jirgin ruwa, wa ai a hawalihi ma fi asfarikum, lokacin da kuke cikin halin tafiya, kuna cikin jirgin ruwa, kuku haɗu da irin tsanance-tsanance na tafiya, ko kuma akan tudu. Hina tad'unahu tabarru'an, a yayin da kuke kiran Allah, kuke kiransa tabarru'an, kuna masu kaskan da kai, alaniyatan wa khufiyatan, kuna masu kaskan da kai, kuna bayyanar da kiransa, wa khufiyatan, kuma kuna kiransa a ɓoye, taquluna, kuna cewa la ina anjaitana, wallahi idan ka tsiratar da mu, ai an jana Ubangiji ka tsiratar da mu min hazihi, daga wa'annan dufan, daga wa'annan tsanance tsanancen, lanakunanna minash shakirin, wallahi za mu zamo daga cikin masu yaba maka, ma'ana almuminina, daga cikin muminai.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Kul, ka gaya musu ya Rasulullah, Allahu yunjikum bit takhfif wa tashdidi, yunjikum ko kuma yunajjikum, Allah shine yake tsiratar da ku min ha, daga wa'annan tsanance tsanancen, wa min kulli karbin, kai daga dukkanin wata damuwa ma Allah shine mai tsiratar da ku, gammin, wato dukkanin wata damuwa, summa antum tushrikuna, sannan kuma ku yanzu kuma ku zo kuna tarayya wani abu da Ubangiji.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظروا كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Qul huwa al-qadiru ala an yab'atha alaykum azaban. Qul, ka gaya musu, shine fa Allah mai iko da ya aiko muku da azaba min fauqikum, ay minas sama'i, ya sauko muku azaba daga sama, kal hijarati, kamar ya jefo muku tsakonkwani kamar yadda aka yi wa mutanen Annabi Ludu, wasu ya haɗi, ko kuma ƙara kamar yadda aka yi wa irin mutanen Adawa. Allah shine mai iko da ya haka fa. Ko kuma a zo muku da wata kisfewa daga sama, duk Allah yana da iko ya aiko muku da wannan. Aw min tahta arjulikum, ko kuma ya aiko muku da wata azaba min arjulikum, ta wato ta ƙarƙashin ku, ta ƙasan ƙafafuwanku, kamar irin kiskewa. Allah ya kiske ku kamar irin yadda aka yi wa Ƙaruna da mutanensa. Da Allah na da ikon ya muku haka. Aw yulbisukum shiya'an, ko kuma Ubangiji ya cuɗanya ku, wato shiya'an, jama'a jama'a, ya zama kun samu mabambantan ra'ayuka tsakaninku, ya zama kun zamo jama'a jama'a. Wa yuziqa ba'dukum ba'sa ba'din, ya ɗanɗana wa shashinku wato tsanani na shashi. Shine an ce lokacin da wannan aya ta sauka, kamar yadda ya zo ya tabbata cikin hadisin Bukhari, da Ubangiji ya ce qul huwa qadirun ala an yab'atha alaikum azaban. Haƙiƙa Ubangiji yana da iko, shi yake da iko ya aiko muku da wata azaba min fawqikum, daga sama. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce a'udhu bi wajhika, sai ne mu tsari da wannan. Sai Allah ya ce aw min tahta arjulikum, sai ya ce a'udhu bi wajhika, Allah ina neman tsari da zatinka daga wannan. Aw yulbisakum shiya'an, sai shugaba ya ce haza ahwanu wa aisaru, wannan shine mafi sauƙi, wannan shine mafi sauƙi. To wato shine kuma abin da Ubangiji tabaraka ta'ala ya kaddara. Na'am, shine can a cikin hadisin nake cewa sa'altu rabbi an la yaj'ala ba'su ummati bainahum famana aliha. Shugaba ya ce na roki Ubangiji na kada ya sanya wato tsanani kamar yaƙi a cikin al'umma ta tsakaninsu. To wannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai bi wato sai aka tsare wannan. Yawa, walamma nazalat qala amma innaha ka'inatun walam ya'ti tawilaha ba'd. Lokacin da wannan aya ta sauka, wato lokacin da ya ce aw yulbisakum shi'an wa yuziqa ba'dukum ba'sa ba'dun, sai ya ce to wannan babu makawa sai ta abu. Yawa, sai dai kuma fassarar ta kuma za ta bata zo ba daga baya. Yace amma babu makawa wannan sai ta abu. Shi yasa za ga yanzu a cikin wannan al'umma zaka ga wato abubuwa da wala zaluna mukhtalifina. Yawa, saɓani a cikin wannan al'umma wani abu kaddara ne na Ubangiji ba yadda za a yi. Unzur kaifa nusarriful ayati, ka duba ya muke bayyanar da ayoyi addilalata ala qudratina, wanda suke nuni akan ikonmu, la'allahum yafqahun, ko cewa su za su fahimta haka, wato za su fahimci haka, su san cewa abin da suke cikin sa barna ne. Na'am, alhamdulillah. Allahumma salli. Alhamdulillah. Amin.